Ta ci gaba da jijjiga Abdallah a ƙoƙarinta na taga ya samu ya yi bacci, sannan ta ɗora da faɗin, wai matarsa ya kama tana tarayya da wani. A wannan karan ma Aliyun bai ce komai ba, kamar yadda bai ɗago kansa ba. Ita ma sai ta mayar da hankalinta wajen kwantar da Abdallah da ta samu ya yi bacci.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ta kafe Aliyu da idanu tana kallonsa kafin daga bisani ta ɗora da faɗin, "Ɗan nan kana cin abinci kuwa? Duk ka bi ka zuƙe tamkar wanda ake janye ka da sirinji." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 95. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Daga Aliyun har Bilkisu babu wanda ya tanka wa Hajiya Kaka. Jin sun yi shiru ne ya sanya Hajiya Kaka ta ɗora da faɗin, "Yaro, gwara karkacin abinci, domin mu ma nan da ka gama duk an mutu an bar mu. Mutuwa ba a kanka aka fara ba kuma ba za a ƙare a kanka ba." A wannan karan masu Aliyun ba su tankawa Hajiya Kakan ba. Hakan ne ya sanya Hajiya Kakan ta juya tare da ci gaba da jan carbinta tana faɗin, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Aliyu ya miƙe tsaye, hakan ya tabbatar wa Bilkisu cewa Aliyu ya zo ya gaya mata ta shirya su tafi gida ne. "Ka ci abinci ne?" Bilkisun ta faɗa haɗe da kallon Aliyu. Sai da ya murza handle ɗin ƙofar kafin ya ce mata, "Zan ci." Ta bi bayansa da kallo haɗe da tuna ƙaton aikin da yake gabanta. Ƙarfe 2 Bilal ya kai su gida, duk da cewa ba su yi wata doguwar rayuwa da Samira a gidan ba. Sai 'yar ƙaramar rayuwar da suka yi ta ɗan ƙaramin lokaci, ta riƙa dawo wa Bilkisu a cikin zuciyarta. Abin da ta fahimta da Samira shine Samira na matuƙar son Aliyu. Ba ta son abin da zai ɓata masa rai. Tana yi wa umarninsa biyayya, shi yasa a wancan karan ta riƙa girka abinci sau uku tana baiwa Bilkisun a rana. Ba wai don tana son hakan ba, sai don kawai Aliyu ne yake buƙatar hakan. Suna cikin gyara gidan haɗe da tattaunawa akan rayuwar Samira game da yadda ta canza a lokaci guda cikin shekara ɗaya. A nan ne Natu take shaidawa Bilkisu cewa daga lokacin da Samira ta fara zuwa Islamiyya har zuwa lokacin da ta rasu, za ta iya ba da shaida akan cewa kullum sai ta samu lokacin karanta Alƙur'ani mai girma. A wannan lokaci Bilkisu tana zaune a gefen gado tana bawa Abdallah nono. Bilkisu ta ce, "Ni ma kuwa daga yau na ɗaukar wa kaina alƙawari. A kowace rana duk abin da zan yi sai na fitar da lokacin da zan karanta Alƙur'ani. Mutuwar Anti Samira ta yi matuƙar tsorata ni Nato." Sai bayan magariba Bilal ya dawo domin ɗaukar Nato ya mayar da ita gida. Zuwa wannan lokaci sun kammala gyara gidan gabaki ɗaya gami da dafa abincin da Aliyu ya fi so. Aliyu bai tashi shiga gidan ba sai kimanin ƙarfe 8:30. A wannan lokaci kuwa Bilkisu tana goye da Abdallah, tana jijjiga shi tana buƙatar ya bacci. Da yake shi dare rana ne a gurinsa, baya tashi rigimarsa sai dare ya yi. Kamar kowane lokaci haka Aliyu ya shigo gidan salalo-salalo, jikinsa babu ƙwari. Tana bin shi da kallo har zuwa lokacin da ya kwanta a kan sofa, ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Ta shiga yi masa sannu ba tare da ta damu da cewa sai ya ce a kawo masa abinci ba, haka ta kawo masa abinci ta ajiye masa. Kamar wani ƙaramar yaro ta shiga lalashinsa har zuwa lokacin da ta samu ya ci abincin, sannan ta lallaɓa shi ya sha magani. Bayan ta kwantar da Abdallah ne kuma ta shiga haɗa masa ruwan wanka. A wankan ne kawai Aliyu bai mata gardama ba, amma in ka cire wannan duk abin da za ta ce masa Aliyu ya yi sai ta yi fama da shi. Da ta fahimci cewa baya buƙatar kowa a kusa da shi idan dare ya yi, don haka ita ma sai ta ƙauracewa hakan. Ta ba shi dama har zuwa lokacin da zai buƙace su. A haka suka riƙa lallaɓawa har zuwa lokacin da mutuwar Samira ta fara zamar masa jiki. Abdallah dai ya zama ɗan gata, Bilkisu ke kula da shi fiye da yadda take kula da Zara. Iyayen Samira ma haka suke kula da shi, duk bayan kwanaki suke kawo musu ziyara, komai suka samu Abdallah. Tun suna ɗari-ɗari da yadda Bilkisu take riƙe Abdallah, yanzu kam har sun gamsu da yadda Bilkisu take riƙe da shi. Shi yasa a yanzu ba sa nuna bambanci tsakanin Zara da Afnan da kuma Abdallah, komai suka samu za su yi musu iri ɗaya. Abin da ba su sani ba shine mutuwar Samira wa'azi ta zamar wa Bilkisu, Domin kuwa abin da ya samu Samira zai iya samun ta bakatatan ba tare da ta shirya masa ba. Gara ma Samira ta cika da kalmar shahada, ta kuma roƙi yafiyar waɗanda ta ɓatawa, ta canja halinta daga mummuna zuwa mai kyau. Shin ita ta sanya nata ƙarshen zai kasance? Shi yasa ta ɗaukan makanta alwashin riƙe yaran Samira tamkar yadda za ta riƙe 'ya'yanta, babu bambanci. Ƙila ko ta nan Allah ya dube ta ya sauƙaƙa mata wasu kurakuran nata. Zara ce zaune a kan gado yayin da Bilkisu take shirya ta cikin wata riga ja 'yar kanti. Rigar ta yi matuƙar yi mata kyau sosai. Har ya zuwa yanzu dai da take jan ciki, kanta babu gashi. Da ƙyar ake iya kama gashin kan nata, ga kuma santsi a samu a sanya mata ribon. A yanzu kan ma ba a kama mata kan nata da robar ba. Sharce mata kan kawai aka yi aka shafa mata mai. Ta janyo baƙin takalmi mai kyau na yara ta sanya mata. Tana ƙoƙarin shirya Abdallah ne ta ji sallamar Natu. Natu ta shigo bakinta ɗauke da sallama, hannunta riƙe da Afnan. Ganin yadda Abdallah yake zillo ne ya sanya ta ta saki hannun Afnan ɗin ta ɗauke shi. Ɗaukan shi ta yi haɗe da ɗaga shi sama tana faɗin, "Oyoyo ga ɗan amana." Ita Natu da haka take kiransa, Hajiya Kaka kuma Afnan take kira da ‘'yar amana, kuma sunan nema yake ya bi su. Musamman ma Afnan sunan ya bi ta daren dam, na Abdallah ne bai yi tasiri ba. Bayan Natu ta gama shirya shi cikin kayan da Bilkisu ta miƙo mata, ɗaga shi ta yi sama tana yi masa wasa, shi kuma yana ta famar wangala baki. Bayan ta gama yi masa wasan ne ta ajiye shi, ta dubi Bilkisu tare da faɗin, "Wallahi kamar yaron nan da Yaya Ali har ta ɓaci. Duk da dai ban san Yaya Ali yana yaro ba, amma dai na san exactly shi ma kamar haka yake." Bilkisu ta yi dariya a daidai lokacin da take ba Zara nono, ta ce, "Kullum sai kin faɗa haka Natu, ko mantawa ba ki yi?" Natu ta yi dariya haɗe da faɗin, "Kullum kamar tasa ƙara fita take yi ne." Bilkisu ta miƙe haɗe da warware bulu ɗin hijabinta tare da faɗin, "Idan kin shirya za mu iya tafiya." Natu ta miƙe lokaci guda haɗe da saba Abdallah a kafaɗarta, ta kuma kama hannun Afnan suka fice daga cikin gidan bayan Bilkisu ta rufe ko'ina haɗe da kashe duk wani kayan wuta da yake cikin gidan. Tun daga tsakar gida suke jin tashin hayaniya haɗi da kukan mace, wanda hakan ne ya janwo kashe dukkanin kuzarin da yake jikinsu. A ƙofar falo suka tsaya suna kallon mutanen da ke ciki, a lokaci guda kuma suna sauraron furicinsu. Bilkisu da ta ɗora idanunta a kan Ankulke ta kasa janye idanun nata daga kansa, domin ta manta rabon da ta sanya shi a cikin idanunta. Cike da mamaki take kallonsa, kuma duk wani abu da ya shafe shi kaɗan-kaɗan take samun labarinsa daga bakin Inna. Aurensa da haihuwarsa da matarsa, duk wani abu da ya faru da shi, daga bakin Inna take samun labarinsa. Abin da ta fahimta game da wannan hayaniya da ake yi, wato kes ne tsakanin Uncle K ɗin da matarsa wadda ya kama dumu-dumu da ma'amala da wani namiji a waje, kuma har suna haɗuwa da shi a hotel. Abin da ya tunzura shi kenan ya manna mata saki, kuma ya ce sai sun je kotu. Dalili kenan da ya sa 'yan uwa da abokan arziki aka taru wajen ba shi haƙuri. Ya juya kenan da zummar ficewa ya kacibis da Bilkisu wadda take tsaye a bakin ƙofa kafaɗarta ɗauke da Zara. Shi da kansa ya manta lokacin da ya ɗora ƙwayar idanunsa a kanta. Abin da kawai zai iya tunowa shine ya san lokacin da saƙonni suka riƙa shiga tsakaninsu da shi da ita. A lokacin da ta riƙa roƙon shi akan ya rufa mata asiri kar ya fasa aurenta. A cikin saƙonnin ne ta yi masa rantsuwa da cewa babu abin da ya shiga tsakaninta da Saif. Idan ya aure ta ya ga saɓanin abin da yake so, ta yarda ya sake ta. A wannan lokaci gani kawai yake yi tana so ta zamar da shi shashasha ne. Ya tsani ballagazar mace a rayuwarsa, babu irin roƙon da Inna ba ta yi masa ba. Amma fur ya ƙi karɓar Bilkisu a matsayin matar aurensa. Ashe gudun ƙaddara guzurin tarar da ita. Jiki a mace ya raɓa su ya wuce, Bilkisu ji take yi kamar ta ce masa Allah ya ƙara. Tunda abin kunya ya fito a jikin 'yar babban gida, abin da yake gudu ga shi dai ya faru a ƙarƙashin ikonsa. Shi yasa aka ce baka gulmar ƙaddarar wani. Ko ka ga kawai cewa sakaci ko kuma yana sane abin da ya faru ya same shi, wataƙila zuwa yanzu zai fahimci karatun. A hankali mutanen da ke falon suka riƙa ficewa ɗaya bayan ɗaya har zuwa lokacin da matar Ankulke ta fita daga cikin falon tana kuka. Irin kukan nan na nuna nadamar abin da ta aikata. Wataƙila a da can baya ta manta da zuwan wannan ranar. Hausawa dai suka ce dahuwar mutum ita kan ƙosashe shi. Inna ta danne damuwar da take ciki gami da abin da ya faru, ta tari su Bilkisu cikin fara'a da kuma sakin fuska. Yanda Inna ba ta yi musu firar abin da ya faru ba, haka su ma su Bilkisu ba su tambayi me ya faru ba. Sai zuwa la'asar Aliyu ya zo ya ɗauke su kuma kai tsaye gidan mama suka wuce. A can suka yi sallar isha'i kafin suka wuce gida. Bilkisu da take zaune a gefen gado ta yi shirin bacci. Tana sanya wa Abdullah riga.
Shi kuwa Aliyu yana zaune a kan teburin aikinsa yana taɓa kwamfutarsa. Bilkisu da ke son jin wani abu game da kes ɗin Uncle K. Bilkisu ta ce, yau da muka je gidan Inna sai muka haɗu da Uncle K. Wani zum Aliyu ya ji, amma bai bari ta fahimci hakan akan fuskarsa ba. Sai ya ci gaba da danna laptop ɗinsa duk da cewa bai san me yake dannawa ba. Jin maganar Bilkisun ya yi tamkar faɗowar gini. Tun daga lokacin da Bilkisun ta yi maganar, dama ta san ba lallai ya ce mata komai ba, kuma Aliyun bai ba ta kunya ba. Ta ci gaba da jijjiga Abdallah a ƙoƙarinta na taga ya samu ya yi bacci, sannan ta ɗora da faɗin, wai matarsa ya kama tana tarayya da wani. A wannan karan ma Aliyun bai ce komai ba, kamar yadda bai ɗago kansa ba. Ita ma sai ta mayar da hankalinta wajen kwantar da Abdallah da ta samu ya yi bacci. Bayan ta kwantar da shi ne sai ta miƙe zuwa gurin da Aliyun yake. Ta bayansa Bilkisun ta je gami da kwantar da kanta a kan kafaɗarsa tana kallon abin da ke yi a cikin laptop ɗin tasa. Ajiyar zuciya Bilkisun ta sauke kafin ta ɗora da faɗin. Hausawa sun ce gudun ƙaddara guzurin tarar da ita. A lokacin da ƙaddara ta faɗa min ne da Sef, Uncle K gudu na yi ya fasa aure na. Shi yana nufin ba zai ɗauki ragowar wani ba. Abin da bai sani ba shine Allah ya zana hakan a littafin ƙaddararsa. Allah ya ƙaddarta masa cewa ba zai auri kamilar mace ba. Shi yasa kada ka nuna wa Ubangiji cewa kai mai wayo ne. Sai ya barka da wayon naka, sai kuma daga bisani ka gano cewa ashe ma baka da wayo. Ta kwanta sosai a jikinsa haɗi da zubo hannuwanta zuwa setin ƙirjinsa. Kafin ta ɗora da faɗan, har ya zuwa yanzu ban san da wace fuska kake kallona ba. Na san dai ka karɓi aurena ne ba don ranka yana so ba. Sannan kuma ban san ya ka same ni ba, a cikakkiyar budurwa ko kuma akasin haka. Abin da na sani shine baka taɓa canja min ko kuma goranta min ba. Ka riƙe ni dai fiye da yadda sauran maza ke riƙe matansu. Don Allah yaya Ali, yau dai ka faɗa min abin da nake son sani. Don Allah kar ka yi min shiru. Ina son nima na yi alfahari da kaina. Ina so nima in riƙa jin cewa na cika mace. Ta kai ƙarshen maganar tata gami da miƙewa ta zagayo zuwa setin fuskarsa. Kamar Aliyun ba zai tanka mata ba sai kuma ya ce mata, me kike son sani? Ta mayar da hannayenta zuwa saman ƙirjinta kafin ta ɗora da faɗin. So nake in sani nima na cika mace da mijinta zai yi alfahari da ita ta hanyar kare mishi kanta har ta kawo mishi budurcinta zuwa gida. Kar ka damu da amsar za ta yi min daɗi ko akasin haka, kawai ka amsa min kai tsaye. Kuma gaskiya nake so ka faɗa min, don Allah ka yi min wannan alfarmar. Ta kai ƙarshen maganar tata haɗe da tsare shi da idanuwa tana kallonsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tashar mu a kan YouTube mai suna Algaita Media TV ko kuma Farin Ciki Hausa Novel. Sannan za ku iya bibiyar mu akan TikTok @SaminuAlgaita, sai kuma shafinmu na Facebook Hausa Novel Audio and Document. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media domin ci gaba da wannan labari. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum.